بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan ranar ta Asabar za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Al'usul Thalatha wa Adillatuha, littafi na babban malami a Sheikh Al'allama Allamatun Nahrir, wato Muhammad bin Abdul Wahab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. A satin da ya gabata muna cikin bayanai inda mun shigo al-asl Thani min usulid din, asali na biyu, wata irin ka'ida ta biyu daga cikin ka'idoji na addinin musulunci, wanda na biyu ɗin nan shine bawa ya san addininsa, addinin musulunci, da dalilai na shari'ar musulunci, ba dalilai na hankali ba. Ya kasance addininka, kai mutum ne musulmi, ka san menene addininka, sannan ka san dan me aka halicce ka a cikin wannan duniyar, ka san dan me kake rayuwa. Domin idan mutum ya san dan me yake rayuwa, zai ƙoƙari wurin ba da hankali, wurin mai da himma kan wannan abin da yake rayuwa dan shi. Inda mala ya kawo mana cewa shi musulunci shine mutum ya miƙa wuya ga baki ɗaya, dukkanin gaɓoɓin jikinka, dukkanin jikinka ya kasance ga baki ɗaya na musulunci ne. Ba ka aikata ko wani irin aiki sai abin da ya kasance yaddadde ne a cikin addinin musulunci, sai abin da ke yardar da Allah madaukakin sarki. Haka ma za ka nisanci dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya hane ka da aikatawa a cikin rayuwarka. Me yasa? Saboda kasancewar ka kai musulmi ne. Musulmi kuma bai aikata kowane irin aiki. Wannan aikin ya ƙunshi aikin musulunci ne ko aiki ne da ke da alaka da rayuwarsa, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta. Sannan mala yake kawo mana cewa shi wannan musulunci yana da rukunai guda biyar, yana da wasu gimshiƙai guda biyar waɗanda musuluncin mutum bai ingantuwa dole sai ya yarda da su baki ɗaya. Yarda da cewa babu abin bauta, ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Ya samu wannan ya yi kinance a cikin zuciyarsa, sannan a ga gabobin jikinsa suna aikata wannan. Sa'annan mala yake cewa bayan ya ƙara wannan sai yake ce muna wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, dalili akan shaida Hakika Annabi Muhammad manzon Allah ne. Dalili akan shaida cewa tabbas ba makawa, ba kwankwanto, ba shakka, Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine dan aikin Allah wanda Allah ya aiko ga mutane na ƙarshe, kuma shine annabi na ƙarshe. Ba wani annabi bayan manzon Allah, ba wani annabi da Allah zai aiko bayan zuwan manzon Allah. Allah ya riga da ya cika annabtaka, ya cika manzantaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan, bai kamata ba a samu wani ya zo ya ce shi manzon Allah ne, wanda ko har idan ya faɗi wannan, ƙaryatarsuwa ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da shi a cikin littafinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a cikin littafinsa mai tsarki da cewa tabbas ya riga da ya cika wannan addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Liza la yalzamu ala abdin an ya'ti ba'da Muhammadin yaz'imu annahu rasulullahi. Baiwa wani mutum ya zo bayan manzon Allah ya ƙudurta cewa shi manzon Allah ne, ko da a ce ya aikata wannan, fa huwa kadhibun min al-kadhibin, to shi fa maƙaryaci ne daga cikin maƙaryata. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala qad akmala hadha ad-din bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya cika wannan addinin da manzon Allah. Bisa ga wannan, an samu maƙaryata da dama da aka samu wato tun lokacin Annabi Muhammad, haka ma da bayan shi, cewa za su zo ga baki ɗayansu suna rai cewa su manzannin Allah ne, kuma wannan babu ko shakka bai inganta ba. Duk wanda ke a cikin duniya ga baki ɗaya yanzu yana zaune ne a matsayin wani daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zo a bayan shi zai kasance shi ma ɗaya ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammad. Amma da zai ƙara gaskanta wannan, akwai wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala, haka ma a cikin Al-Jami' al-Kabir, littafi na wato al-Imam Tirmidhi, wanda Annabi Muhammad yake cewa ko da Annabi Isa ya dawo a cikin duniya, ba abun da ke yiwa gare shi sai face ya bi ni. Wannan ke nuni akan cewa Annabi Isa ma idan ya dawo a cikin duniya ba zai dawo matsayin annabi ba, zai dawo matsayin ɗaya daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda zai sa Annabi Isa ya dawo, zai dawo ne saboda ya ɗanɗani lokacin da Allah ya aza shi, saboda Annabi Isa bai mutu ba. Annabi Isa bai mutu ba, wannan shine abin da Allah yake bayani a cikin littafinsa. So bisa ga wannan, akwai dalilai masu yawa a cikin littafin Allah da ke nuni akan cewa tabbas shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, manzon Allah ne, dan aikin Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya don su bauta ma Allah. Ya cika manzanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bisa ga wannan, idan mutum na son sa'ada, zama lafiya a cikin duniya, ya kasance yana ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ya kasance manzon Allah shine abin koyinsa, ya kasance manzon Allah shine alƙiblarsa, shine wanda yake koyi da shi. Salon rayuwarka gabaki ɗaya ta kasance irin salon rayuwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa qauluhu ta'ala, fadar sa madaukakin sarki, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. A suratul Tauba aya ta 128. Laqad ja'akum rasulun, tabbas wani manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin kawunanku, azizun alaihi ma anittum, abinda ke bakanta muku wannan mai tsanani ne ga Annabi Muhammad. Bai son ganin cutuwa ga al'ummarsa, bai son ganin takura ga al'ummarsa. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mu'minai mai tausayi ne sa'annan mai jinkai ne.
Tabbas Annabi Muhammad ya cika wannan sharuɗan gabaki da Allah ya ambata. Annabi Muhammad bai so ya ga al'ummar shi sun shiga cikin matsala hau-hau, bai son ganin wannan. Ya fi son ya ga al'ummar shi a koda shi cikin aminci. A Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah yake cewa bayan da Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya'ni Muhammadan, tabbas manzon Allah Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya zo muku, ya zo muku min anfusikum, daga cikinku, daga kawunanku, ta'rifunahu, ai kun san shi. Ana bayani ne ya zo a cikin Larabawa saboda Larabawa sun san shi, sun kasance karan kan Muhammadu kafin a yi koshi matsayin manzon Allah sun kudurta cewa mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai aminci, mutum ne mai amana, mutum ne wanda baya saba alƙawari, mutum ne mai riƙon gaskiya, mai karimci, mai halaye na kirki, waɗanda ma a lokacin da ake cikin halin jahiliya ba addinin musulunci ya kasance Yahudawa Quraishawa da ke cikin garin Makka sun kasance suna masu ƙudurta gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li'annahu min anfusikum, domin cewa shi manzon Allah yana cikin kawunanku, wa huwa min ashrafi qaba'ilikum min bani Hashim, yana cikin mafi girma mafi ɗaukakar kabila daga cikin kabilolinku na Bani Hashim. Azizun alaihi ma antum, yake cewa ay shiqqu alaihi ma yashqu alaikum, abun da ke tsananta muku cikin rayuwa, abun da ke damun ku, wannan yana tsananin damun manzon Allah. Annabi Muhammad bai so ga baki da ya samu takura ga al'ummarsa. Akwai wani hadisi da ke ƙara nuni kan wannan. Annabi Muhammad yake cewa man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah duk wanda ya shugabanci al'ummata, ya jibinci wani al'amari na al'ummata, fashaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta mashi, inji Annabi Muhammad. Yake cewa kuma Allahumma ya Allah man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda jibinci wani abu daga cikin al'amarin al'ummata ya shugabance su, ko wani irin shugabanci ne, farfaqa bihim, sai ya tausa musu, farfaq bihi, ya Allah ka tausa mushi. Wannan ya ishe mai zama ibratun gare mu cewa Annabi Muhammad tabbas abin da ke damun mu mai damun shi ne. Ina son mu ƙwarin gaske har zai irin wannan addu'ar da cewa har idan ka zama shugaba ga al'ummar manzon Allah ka tsananta musu, ya Allah ya tsananta maka. Wannan soyayya ce wadda ba a taɓa samun ta kuwa ba sai irin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi son bai yake yi. Za mu ƙara samu wannan fa'idar a waye gari kiyama, a waye gari kiyama kowa da kowa zai zo yana cikin matsala ta rayuwar shekarun kashi, ya damu da kanshi, ya yi laifi kaza da kaza, tunowa ake wani ya aikata kaza ɓoye, amma Allah ya rubuta, saboda me? Allah na ganin shi, mala'iku sun rubuta, an haddace gare shi, kiyama za a nuna mishi. A bai ne aikata, a ɓoye aikata, a sarari ne ya aikata shi, akan tudu ne, akan ruwa ne, duk an riga da an rubuta. Kiyama za a zo mutum na jin tsoron ko Allah ya kan mishi don nan laifin. Me zai faru? Za a je wurin kowane annabi, za a je wurin kowane manzo, gabaki ɗayansu za su kama ƙoƙarin damuwa da kawunansu. Har a ce a zo wurin Annabi Muhammad, da an zo shi kuma sai ya kama cewa mai tabbas dama ai sai ni wannan ceton daman sai ni, sai ni Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duk yana cikin soyayyar manzon Allah ga al'ummarsa. Bisa ga wannan ba abin da ya dace gare ka kai da ke cikin al'ummar Annabi Muhammad irin ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Harisun alaikum, yani ala hidayatikum. Manzon Allah mutum ne mai kwaɗayi kan shiryar da ku, ya tsaye kan taimaka ma wannan addinin, kan da'awa dare da rana, kiran mutane, shiryar da su, ba su shawarwari, gyara musu matsalolinsu. Shekara kusan 23 a cikin duniya na wannan abun. Shekara 23 ya ɗauka yana wannan gwagwarmaya ta wa'azi, gwagwarmaya ta karantarsuwa, gwagwarmaya ta shiryarsuwa, gwagwarmaya ta gyara al'amuran mutane. Shekara 23 ya yi 10 a garin Makka, ya je a garin Madina ya guda shekaru 13, wanda idan ka haɗa za su baka shekaru 23 kenan. Sallallahu alaihi wa alihi sallam fil akhirati wal ula. Ya so yana son ƙwarin gaske kowa ya zama cikin aminci.
Wa inqadhikum minan nar, haka ma mai tsananin kwaɗayi ne daga tsamo ku daga wuta. Annabi Muhammad bai so ya ga kowa da kowa ya kasance a cikin wutar jahannama, ya fi so kowa ya zauna a cikin Aljannatul firdaus. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce kuma Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Wannan ita ma aya ce da ke nuni akan wato manzancin manzon Allah da cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da hadhihi shahada al-abd an yuti'ahu fi ma amara. Bayan wannan shaida shine ya zama wajibi akan bawa ya yi ma wato manzon Allah biyayya ga abin da ya umurce shi. Wannan zaka lura ayoyin Alƙur'an da dama suna nuni akan manzancin wato Annabi Muhammad. A lokacin da manzon Allah ya bar duniya, bayan ya bar duniya da dama sahabbai sun tamanin cewa Annabi Muhammad ba zai mutu ba. Sun yi tamanin cewa manzon Allah ba zai bar duniya ba. Bayan ya mutu, Umar ya miƙe ce kada wani in sake jin wani ya ce manzon Allah ya mutu. Aiko duk wanda ya faɗi wannan tabbas zan jidda kan shi ƙasa yanzu da wannan takobi. Ko ba ku ya kama baki ya shiru. Ana naka ja ga wato abokinsa, masoyinsa, wato Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu. Bayan an gaya mashi wannan sai ya zo da gaggawa ya shiga cikin masallaci, ya tsaya wuce ya shige a cikin ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Bayan ya wuce sai ya yaye bargon da aka saka lulluɓe manzon Allah. Bayan ya yaye shi sai yake sumbata ta, sai yake cewa wallahi kamshi kake yi ya manzon Allah, gashi ka mutu kamar da kake kamshi kana raye ya Rasulullahi. Bayan ya ga mishi yayi wannan kenan, sai zo a cikin masallaci yake ce ma Umar ya sauko akan minbari. Umar ya saukowa sai ya fara khutba, yake cewa ai ba ku ji Allah cikin tafin shi ba, yake cewa faman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda ya kasance yana bautar Muhammadu to Muhammadu ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, duk wanda ya kasance yana bautar Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Haƙiƙa Allah raye ne baya mutuwa. Dan adam ne ke mutuwa, halittun Allah ne ke mutuwa, amma Allah baya mutuwa. Sai yake cewa Allah ya ce cikin Qur'ani, wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyina. Kaji, Muhammadu bai kasance mahaifi ga wani ɗaya daga cikin mazajen ku ba, cikin mutanen ku ba, walakin rasulullahi, sai dai manzon Allah ne, sa'annan cikamakin annabawa ne. Cewa ba wani annabi kenan a bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun lokacin manzon Allah an samu makareta sun zo suna kiran cewa su manzannin Allah ne, inda suka zo da wahayuka na ƙarya. Ƙarshe dai Allah ya ɓata wannan, Allah ya ɓata wannan. So bisa ga wannan dan uwa musulmi, ya kasance kan rayuwa ga baki ɗayanta mutum ne mai ƙoƙarin soyayya ga Annabi Muhammad. Sa'annan a samu sun da kake ba manzon Allah yafi sun da kake ma mahaifiyarka da mahaifinka da ɗanka da kasuwancinka da gidanka da masana'antarka, duka kasance ka fi son Annabi Muhammad fiye da su ga baki ɗaya. Sannan za a ce wani mai imani ne. Kai in fact sai ka fifita son manzon Allah, son abin da manzon Allah yake so fiye da abin da kai kake so, sa'annan za a ce kai mai imani ne, sa'annan za ka samu damar shiga a cikin aljanna. Amma har idan kasance kana mai ƙoƙarin fifita abin da ranka yake buƙata fiye da abin da ran manzon Allah yake so, babu ku shakka wannan aibi ne mai girma a cikin rayuwarka. Allah ka shigar da mu. Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, abinda an ma'ana shaida ba hakika Muhammadu manzon Allah ne, ta'atuhu fi ma amara, yi mishi biyayya ga dukkanin abin da ya umurta. Dukkanin abin da manzon Allah ya umurta ya ce aikata, kai mishi biyayya. Ko menene aka ce maka wannan abin Annabi Muhammad ya ce aikata, kai ƙoƙari wurin aikatawa. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da ba da gasganta shi ga abin da ya ba da labari. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ka gasganta sam'an wa ta'atan a cikin zuciyarka da yaqini. Wajtinabu mana anhu naha wa zajara, da nisantar abin da ya tsawatar kuma da nisantar abin da ya hana kuma ya tsawatar. Wa Allah yu'ibadallahu, kuma kada a bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abin da manzon Allah ya shir'anta.
Kada ka yadda ya kasance ga rayuwarka ba ka yi manzon Allah da a cikin rayuwarka. Rayuwar ba ta da amfani idan dai babu biyayya ga manzon Allah. Al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz yake cewa a cikin Sharh Usul Salata, ta'atuhu fi ma amara min as-salati. Ima manzon Allah biyayya ga abin da umurta irin sallah wa zakati zakka. Annabi Muhammad ya ce ayi sallah. Wannan tasdiqan ne lima jaa fi kitabillahi azza wa jalla, yana mai gaskanta abin da ya zo a cikin littafin Allah madaukakin sarki. Sa'annan bayan wannan kuma da abin da zo a cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan an samu wannan, sannan ya kasance ita sallar idan ma ka tsayar da ita ya kasance a cikin lokaci. Na biyu, ya kasance kana yin ta irin yadda Annabi Muhammad kai yin ta, irin yadda manzon Allah yake yi, sa'an nan za a karɓi sallarka. Domin shi manzon Allah da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari, ku yi sallah kamar yadda ku ganna ina yin sallah. Wannan ke lazanta maka ka tsaya kai sallah irin ta Annabi Muhammad. Ka nemi ilimin addinin musulunci, idan ka nema ya kasance kana mai ƙoƙarin aiki dan nan ilimin da Allah madaukakin sarki ya baka. Domin fa'ida mai girma, fa'ida mafi girma a cikin ilimi shine aiki da shi. Zamo idan Allah ya baka tarin ilimi, baka aiki da shi, baka amfani da shi, bai da amfani, ba amfani ga baki ɗaya. So abin da ya kamata ya kasance a cikin rayuwarka shine a koda yaushe, har idan ma ka ji a sallar, ka dage ka tsare ta a cikin lokaci. Ka dage ka tsare sallar a cikin lokaci, sannan ka dage ka iya sallah irin ta manzon Allah. Waz zakati, da zakka ita ma ai ƙoƙarin fidda ita idan Allah ba mutum abin fidda ita, wa ghayriha, da watanta, da wani abu wanda ba wannan ba. Biyayya ga manzon Allah ya kasance a kodushe kana mai ƙoƙarin jin abin da Annabi Muhammad yake faɗi. Sannan idan ka jiya, kai ƙoƙarin wurin aikata, kai mushi biyayya. Idan dai Annabi ya ce kaza, ba ka ƙetarewa, za ka aikata a cikin haka. Wannan ta ce rayuwa inganci. Duk wanda ke so ya samu rayuwa mai daɗi, zama cikin lafiya da ƙoshin lafiya, ya tsaya ya yi biyayya ga Annabi Muhammad. Idan dai ka yi biyayya ga manzon Allah, tabbas za ka samu rayuwa mai daɗi. Za ka ɗauki irin wannan sauraron mahadisan Annabi Muhammad kaɗai karan kansu, ana karanta hadisai yana jawo aminci a cikin zuciya, yana kawo zaman lafiya a cikin rayuwa, yana kawo zama cikin farin ciki a kodayaushe. Ka dinga sauraron hadisan Annabi Muhammad, domin har da hadisan Annabi Muhammad albarka ce a cikin rayuwa, zaman lafiya ne. Akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa nadarallahu ra'an, Allah yayi albarka ga mutumin da sami'a maqalati, ya ji hadisi na, ya ji zance na, fawa'aha, sai ya haddace shi, fa hafizaha, kuma ya aiki da shi, ya isar da shi kamar yadda ji shi. Ya Allah, kai albarka a cikin rayuwar wannan mutumin, inji manzon Allah. Aka cimma a duniya ga baki ɗaya kaf karkaf cikin malamai waɗanda ke cikin farin ciki a kore cikin zaman lafiya sun yi masu har da hadisan Annabi Muhammad. Idan dai Allah azata ka da hadda hadisan Annabi Muhammad, wallahi ka gode mishi, ni'ima ce mai girma. Yana ƙara kawo zaman lafiya a cikin rayuwa, yana kawo wato aminci. Haka ja ke cewa ai wato aiki da hadisin na Annabi Muhammad shine zaman lafiya a cikin rayuwa. Dama ka je ka iya hadisin, ka karanto shi, idan ka karanto sa'annan ka yi aiki da shi, wannan zaman lafiya ne a cikin rayuwarka, ta iyalinka, ta karatunka, ta mu'amalarka, addininka, kai rayuwarka ga baki ɗaya za ka zauna cikin aminci idan dai kana biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba abin da ya jawo ai duk abin da ke samun rigima a cikin duniya a yau irin rashin yin da'a ga manzon Allah. Duk shine a gidan aure, idan ma ana zaune a rayuwar aure, Annabi Muhammad ya tsara ga yadda ya kamata a yi ta ko, amma sai a saba a kauce ma abin da manzon Allah ya zo da shi, sai ka cin matsaloli masu yawa. Ba ma zaman auren ba, wurin neman auren ma karan kanshi ba sai a yi shi da Annabi Muhammad ya koye yadda ya karanta, duk ba a wannan. Bisa ga wannan ake samun matsaloli masu yawa, kusakurai masu yawa a cikin ma neman auren kafin a ce an yi auren, saboda me? An bar tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biyayya ga manzon Allah shine aminci ga rayuwa. Iyalanka a gida Allah hore maka, idan baka bin tafarkin manzon Allah zaka cimma mai ƴaƴanka gabaki ɗaya kawunan sun rabu, kawunan su sun rabu.
Sannan Annabi Muhammad ne kaɗai ko yadda ma mutum ya zauna a gida ya dinga tattaunawa da iyalansa, matansa, ƴaƴansa, ya sa su a jiki. Annabi Muhammad yana raha da iyalinsa, yana wargi da iyalinsa. Sannan wannan bai sa su dinga rambaka, domin manzon Allah yi ba a taɓa samu ɗaya daga cikin ƴaƴan shi wanda ramashi ba, bal son ma mahaifin suke yi ƙwarin gaske. Idan kana riƙi da ƴaƴanka, wannan yana ƙara maka soyayya gare su, yana ƙara maka. Duk wannan menene? Bayar manzon Allah ne. Ɗanka zai ci abinci, ka ci abinci tare da shi. Idan ka ga ya sa hannu hagu, ka gyara mashi, sa dama. Me yasa mahaifi zaka ce, ka ce me yasa zaka ce mini yayi kaza? Saboda me? Haka Annabi Muhammad ke yi. Zaka kare ɗanka na yayi kaza, abin da bai da kyau, ka gyara mashi. Kaɗan kaɗan yaro na ɗauka irin wannan tarbiyyar, zai samu zama cikin aminci. Yaron kana kaza, amma duk ayo ba haka ake yi ba, ba haka ake ba. Yaron kai idan ya ga manya, ya yi musu sallama, ya gai da su, ya je makaranta cikin lokaci, ya yi karatu. Idan ya yi karatun ya dawo gida, ya bita karatun shi, ya yi muraja'a. Duk ba haka ake ba. Wanda to idan muka bincika ga baki ɗaya, duk wannan sunnonin ne na Annabi Muhammad, biyayya ne ga manzon Allah. Mai kwaikwayo salon rayuwar manzon Allah ga baki dayanta, ga yadda yake al'amuran shi da shi da iyalinsa, wurin kasuwanci ga yadda yake, zamantakewa da mutane ga yadda yake, al'amura kala-kala ga yadda manzon Allah ke yi. Mu tsaya mai bibi rayuwar shi, sutura mu dage mu kwaikwayo irin sutura Annabi Muhammad. Magana ma wannan karan kanta bincika yaya manzon Allah yake tafiya, yaya yake cin abinci, yaya yake shiga ban daki, yaya yake zama da iyalinsa, yaya yake kaza da kaza. Duk idan ka bincika wannan, za ga mai biyayya ce ga manzon Allah. Wanda ba a taɓa samu duniya mutum ya yi biyayya ga Annabi Muhammad ba, ƙarshe kuma a samu wannan mutumin ya zo ya wulaƙanta. Wannan bai yi wa abadal abadi. Idan dai za ka yi koyi da Annabi Muhammad, haka ne Allah zai baka ɗaukaka a cikin duniya, zai baka zaman lafiya a cikin duniya, zai buɗa maka fahimtarka, zai buɗa maka basirarka. Kusa yayanku su dinga da sahar da hadisan Annabi Muhammad, su dinga aiki da su, ku lazunta musu dinga aiki da su. Wannan yana ƙara jawo ƙwaƙwalwa ga 'ya'yan musulmi. Yaro idan ya tashi ya fara hadisan Annabi Muhammad, zaka cimma ƙwaƙwalwar shi fresh, ba komai cikinta, saboda me? Ya fara da kalmomin fayyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zuciyarsa. Ga ayoyin Alƙur'ani, maganar Allah a cikin zuciyarsa yake harda, yana harda maganganun manzon Allah a cikin zuciyarsa. Wannan wani alkhairi fi wannan? Za ka ga yaro ya taso maka cikin aminci, cikin basira, yaro mai kaifin tunani, mai kaifin ilimi, wanda ma cikin tsarin shi sai an bincika kafin a samu irin shi, sai an bincika kafin a samu irin shi. Saboda me? Ka gina ɗanka gini na kirki, kin gina ƴarki gini na kirki, a tura ta makaranta ta ta hada hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin suke gyara rayuwa, suke gyara rayuwa. Allah ka shigar da mu. Yake cewa kuma wa tasdiquhu fi ma akhbara, haka ma ka gaskanta manzon Allah duk abin da ya ba da labari. Fi ma akhbara anil akhirati, game da lahira. Annabi Muhammad ya ce wai za a zo wani lokaci wanda wannan duniyar za ta ƙare daga baki ɗayanta. Ka yarda, ka yarda, ka gaskanta, kada ka yadda ka musanta. Idan ka musanta, haɗari ne mai girma, za a samu matsala mai girma wurin musanta abin da Annabi Muhammad ke ba labari. Wato abin da ake buƙata shine idan ka ji an ce ga hadisi daga Annabi Muhammad, kuma hadisin nan sanadan gwamnatin nan ya inganta daga manzon Allah, so idan ma an ba da labari ne da abin da hankalinka bai ɗauka, ka yadda shi ake buƙata. Wannan fanni ne na aqida, fanni ne na aqida. Idan manzon Allah ya ce Allah na kaza, ka yarda kawai a cikin, idan dai hadisin ya inganta. Ya ce a gobe kiyama, wato za a samu wata rana da ake ce ma yawmul akhir, rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, cewa mai duniya za ta tashi. Wannan ayi maganar Allah ne, inna sa'ata atiyatun la ghaiba fiha, kiyama mai zuwa ce, ba kwankwanto gare ta. Dole wannan duniyar gabaki da sai ta kare. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke cikinta, duk abin da ke cikinta sai ya kare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fuskar maɗaukaki Allah kada za ta rage a cikin duniya. Wani motocin duniya ne, wani dukiya ne, mutane ne, dabbobi ne, aljanu ne, ƙwari ne, gabaki ɗaya kaf sai sun daga sun ba mai duniya duniyarsa, sai sun ba mai abu abinsa. Uwa za ta mutu, ɗa zai mutu, mahaifi zai mutu, mahaifiya za ta mutu, mata za ta mutu, ango zai mutu, Kowa da kowa zai mutu, yaron mai gida zai mutu, mai gidan karan kanshi zai mutu. So duk wannan gabaki ɗayansu za su bar wannan duniyar. Za a kai lokaci ne na ƙarshe wanda gabaki ɗaya wannan duniyar in ma dai ka mutu a cikinta shikenan, ko kuma ya kasance kana cikinta lokacin da Allah ɗiba mata ya riga da yi, kuma dole ka barta. Su bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, mu dage mu dinga bautar Allah, lokacin mu ko shi zai zo muna dare ko cikin rana. To duk abin da ya ba labari game da lahira ka da shi, duk abin da ya ba labari game da lahira ka da shi. Ya ce a gobe kiyama, wai akwai wani lokaci da ake ce ma kiyama, bayi za a tayar da su a cikin kaburburan su. Kai da akwai kabari shi ma. Kabari Annabi Muhammad ya ba labari akwai shi. Gida ne kuntacce wanda ga wanda bai bauta ma Allah madaukakin sarki ba. Idan ka bauta ma Allah zaka same shi fiye da yadda ake siffanta maka. Zaka same shi fiye da yadda kake ganin shi ake tura mutum a lokacin da ya mutu. Idan ka je da kiyar wani a makabarta, gida ne wanda idan dai ka bauta ma Allah zaka same shi mafi daɗin gida fiye da wanda ka baro a cikin duniya, ko mi ni'imarka a cikin duniya. Amma idan ka kiyafa zaka cin mishi cikin shi akwai kunamu, akwai mace zai, akwai menene. Kada ka auna da hankalinka cewa irin wannan ɗakin ƙarami za a samu mace zai kuma masu girma da kunamu ciki manya-manya, duk a ina suka samu damar tashi ne, ina suka samu damar shigowa? La, tun da Annabi Muhammad ya ba da labari kai da shi ake buƙata. Idan dai ka ji an ce Annabi Muhammad ya faɗi kaza, ko da ya saba ma hankalinka dan uwa musulmi, kai da wallahi shine tsira ga rayuwar mutum musulmi. Wannan shine tsira ga rayuwar mutum musulmi. Za a ba labari kuma ya Annabi Muhammad ya ce idan mutum ya mutu in bayan ya shiga kabari lokaci kaza da kaza za a miƙe gobe kiyama a tsaye gaban Allah madaukakin sarki. Shi ma wannan sai ka yadda za a tsayu, za a kawo rana wurin kawunan mutane, za a yi kaza da kaza, za a yi menene, amma wasu mutane dangin mutane guda bakwai Allah zai kai su ƙarƙashin inuwar al'arshinsa. Sun bauta ma Allah, sun gaskanta Annabi Muhammad, sun yadda da abin da yake faɗi. Allah ka sa muna cikin su. So wannan shi ake buƙata, ka yadda da wannan a cikin zuciyarka. Sannan kuma idan an kare cewa mi akwai wani da ake cin mi aljanna, wanda ya bauta ma Allah zai je aljanna, wanda ya bauta ma Allah zai je wuta. Ka yadda akwai wuta, ka yadda akwai aljanna. Me yasa? Saboda Annabi Muhammad ya ba da labarin su, manzon Allah ya ba da labarin su, shi ake buƙata. Kuma cewa mi akwai wata gada ta siradi wadda za a tsallaka, ita kaɗai ke sada da kai zuwa aljanna. Idan ka ganka ka shiga a cikin aljanna, tabbas ka ƙetare wannan gada ne. Idan ba ganka cikin aljanna ba, tabbas kana ƙarƙashin wutar jahannama, domin tana akan wutar jahannama ne. Allah ka tsiratar da mu, shigar da mu. So wannan ake buƙata a cikin raka dan wa musulmi, kai da irin wa'annan cewa za a ba mutane littafansu. Idan ka aiki alkhairi za ka gani, idan ka mummuna za ka gani. To duk wannan gabaki ɗaya ka yadda cikin zuciyarka. Wannan shine tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma anhu naha wa dajara. Haka ma da nisantar abin da manzon Allah ya hana kuma ya tsawatar suwa. Duk abin da aka ce wannan hadha naha anhu rasulullahi, manzon Allah ya hana aikata. Dan uwa musulmi, salama gare ka, zaman lafiya gare ka a cikin raya shine ka nisanci wannan abun da Annabi Muhammad ya hana ko ya tsawatar. Wannan shine zaman lafiya a cikin rayuwarka. Ba abun da ke sa mutum ya zauna a cikin farin ciki da farin annashuwa a cikin rayuwa irin aikata abun da Allah ya umurce shi, abin da manzon Allah ya umurce shi, da nisantar abun da manzon Allah ya hane shi da aikatawa. Kamar irin zina, ka nisanci zina, kada ka daka kusa ga zina gabaki da duk abin da ke jawo zina ka nisance shi. Abin da ke jawo zina ka nisance shi, domin idan kana kusantar abin da ke jawo zina, ba shakka ba makawa wata rana za ka yi fadawa a cikinta. Allah ka tsirtar da mu. Wa riba, haka ma da riba, kuɗin ruwa, ka nisanci su makaran kansu. Idan baka da dukiya ne, ka je ka nemi abin yi, ka samu aikin yi tukuru, ka dinga yi sana'a, ka dinga yi kaɗan kaɗan abin da Allah ke baka gode, ka yi roƙi Allah ya samu shi albarka, sai ka zauna cikin lafiya ba tare da an ce ka je ka nemi wani bashi ba, wanda wannan bashin ƙarshe ya zai sa ka matsala a cikin rayuwarka. Wa ghairi dalika, da wani wannan, mimma naha Allahu anhu wa rasuluhu, game da abin da Allah da manzansa suka hana, gabaki ɗaya ba su buƙata, ka nisance shi a cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Haka ma na huɗu, wa Allah yu'badu Allahu, kada a bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abin da Annabi Muhammad ya shar'anta.
Nan ne gizo ke saka, dan uwa musulmi. Ka tsaya ka bauta ma Allah ga abin da manzon Allah umurta. Ibadarka ba ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah Maɗaukakin sarki tabbas sai idan ka samu mata dalili ingantacce daga Annabi Muhammad. Duk abin da kake aikata a cikin rayuwa, duk abin da kake yi, tabbas a samu akwai wata hujja ka shi cewa fa tabbas Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya shar'anta wannan, shi ya umurta, shi ya aikata. Sa'annan a samu sunna, ko ta kasance taqridiyya ce, ko fi'iliyya ce, ko qawliyya ce. Idan aka samu wannan, sa'annan zaka zauna ibada ka ta samu karbuwa a wurin Allah madaukakin sarki. Bisa ga wannan, fala yabtadi fi din mimma lam yashra'uhu Allah. Kana kago na abu a cikin addinin Allah abin da Allah bai shar'anta ba. Liqaulin nabi, saboda an samu hadisin Annabi Muhammad da yake cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, babu umurnin mu a cikin sa, fa huwa raddun, to an mayar masa. Wata ruwaya kuma yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kago na abu a cikin al'amarin nan namu wannan abinda babu shi a ciki, to an mai masa, ba a buƙata ga baki ɗaya. Gwaninta gare ka shine ka bauta ma Allah yadda Annabi Muhammad ya zo da shi, ka bauta ma Allah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addinin, tare da cewa Allah ya cika shi, bai buƙatar ragi ballantana ma ƙari. Wannan ita ce rayuwa mafi inganci. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sai malai yake cewa kuma gaba, wa dalilu salatu waz zakat, dalili akan sallah da zakka, wa tafsir tauhid, da tafsir tauhid, qawluhu ta'ala, fadar sama daukakin sarki, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. A suratul Bayyina aya ta 5, Allah yake cewa ma umiru, ba umarce su ba, ba mu ci kowa da ke cikin duniya ba, illa liya'budullaha, sai face su bauta ma Allah. Ba abinda Allah ya umurce ka sai dan ka bauta masa. Ka bauta ma Allah yadda Allah ya umurta, ka bauta ma Allah yadda manzonsa Annabi Muhammad ya umurta. Wannan shine zaman lafiya a cikin rayuwarka. Mukhlisina lahu din, suna masu tace bauta ga Allah, suna masu tace addini ga Allah. Idan ma za ka yi bautar, ka yi ta kaɗai dan Allah, domin idan ka bauta ma Allah dan wane, ba ka da lada a wurin Allah madaukakin sarki. Hunafa'a, suna masu karkatar da kai da dukkanin wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Wa yuqimus salata, haka masu tsayi da sallah, wa yu'tuz zakata, su bayar da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini tsaye tatacce mai kakke, wanda har idan mutum ya bi babu karkacewa cikin shi, zai sadar da shi zuwa ga rahmatullahi subhanahu wa ta'ala. Wa dalilin siyam, dalili akan azumi, qawluhu ta'ala, fadar sa madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, ar kutiba ay aujaba Allah subhanahu wa ta'ala alaikumus siyam, Allah ya wadata muku azumi, an wadata azumi gare ku. Kutiba ma'ana an wadata muku azumi. Azumi kan ku ga baki ɗaya dole ne kowa yi shi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi, aka rubuta shi, aka farlanta shi ga waɗanda ke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku samu tsoron Allah. A suratul Baqara aya ta 183. Wa dalilul hajj, dalili akan haji, ziyarar ɗakin Allah ga wanda Allah ba shi abin iko na zuwa can, akwai lafiya, akwai dukiya. Qauluhu ta'ala, faɗo sama daukakin sarki, fihi ayatun bayyinat, a cikin can aikin wato can Makka akwai ayoyi bayyanannu. Maqamu Ibrahim, a wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya. Wa man dakhalahu, duk wanda shiga a cikin Makka, kana aminan, ya kasance amintacce. Wanda ya shiga a cikin Makka, ya shiga a cikin harami, wannan amintacce ne, ba a zuba da jinin shi, ba a yaƙar shi, sannan ba a ci mishi mutunci. Walillahi ala nasu hajjul baiti, kuma Allah ya wadata ma mutane ziyarar ɗakin sa, man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon hanya zuwa gare shi, ga wanda ya samu ikon hanya zuwa gare shi. Wa man kafara, duk wanda ya butulci, ya kafirce, yake zuwa aikin hajji, Allah ba shi iko, yana da halin zuwa, yake zuwa wurin aikin hajji, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, haqiqa Allah mawadaci ne ga talitu ga baki ɗaya, Allah mawadaci ne ga halittarsa. Al-martaba athaniya, martaba ta biyu daga cikin maratib na addinin musulunci shine al-iman, imani da Allah.
Shine sakakan cewa, yaqinan cewa, sawa a cikin zuciya Allah madaukakin sarki akwai shi, shine ke tafiyar dukkanin abin da ke cikin duniya, hali na tsanani, hali na zaman lafiya, hali na farin ciki, farin ciki wannan bakin ciki ga baki ɗaya, duk da horewar Allah suke faruwa, duk da horewar Allah suke faruwa. Idan ka ganka a cikin farin ciki, gode ma Allah, dama Allah ya tsara ne. Idan ka ganka a cikin bakin ciki, gode ma Allah, haka Allah ya tsara. Me ake buƙata kai duka imani ne. Akwai jarabawoyi kala-kala a cikin duniya, na wani sun fi na wani, domin ana jarabtar mutum ne gurgurdan addinin shi, gurgurdan imanin shi da Allah. Idan imanin ka yafi yawa ga Allah, ka fi yadda da Allah, ka fi riko da addinin da kirki, tabbas Allah zai jarabce ka. Idan ya jarabce ka, me ake buƙata? Kai haƙuri, domin babu inda zaka kuka a yaye maka sai wurin Allah madaukakin sarki. A duk inda kake ba wurin Allah ba, wannan bai da amfani ga baki ɗaya. So wannan ake buƙata a cikin rayuwarka. Yake cewa wa huwa bid'un wa sab'ina shi'ba, shi imani kusan yanki 70 da doriya ne, yanki 70 da doriya ne. Fa'alaha, mafi ɗaukaka shi shine qaulul la ilaha illallah, fadar la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙasa gare shi, mafi karanci, imaqatul adha an tariq, jayi kazanta akan hanya. Wal hayatu wal haya'u, kunya ita ma shu'batun min al iman, wani yanki ne na imani. Wannan zaka samu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari, haka ma da Ibn Rajab al-Hanbali shi ma a cikin Fathul Bari, da sauran malaman suna suke cewa abin da mafi ingancin magana shine imani kusan yanki 77 ne, 77 ne inda ake tajawuz. Idan ka samu Fathul Bari a mujallar farko zaka samu bayani kawai a cikin Kitabul Iman na Sahih Bukhari, zaka samu bayani ingantacce game da wannan matsalar cewa imani, wato su ayyuka suna cikin imani. Idan kana sallah, imanin ka karuwa yake. Idan ka bar sallah, imanin ka raguwa yake. Idan kana zuwa makaranta, imanin karuwa yake. Idan ka rage zuwa makaranta, imanin ka raguwa yake. Domin imanin wanda ke zuwa makaranta ya bambanta nesa ba kusa ba da imanin wanda bai zuwa makaranta. Imanin wanda ke aiki da ilimin da ya samu a makaranta ya bambanta da imanin wanda bai aiki da ilimin da ya samu a makaranta. Imanin wanda ke qiyamul laili ya bambanta da imanin wanda bai qiyamul laili. Wanda ke sallah a cikin dare ya fi imani akan wanda bai sallah a cikin dare. Wanda ke karatu alqur'ani ya fi imani akan wanda bai karatu alqur'ani. Idan dai wani ya fi ka karatu alqur'ani, tabbas ya fi ka imani. Idan dai wani ya fi ka kiyaye sallar jam'i a cikin lokaci, wani ya fi ka imani. Idan dai wani ya fi ka ba da sadaka, tabbas ya fi ka imani. Nan martaba ce ta wato bambanta tsakanin imanin mutane. Imanin bai daidaita. Allah ba azzalumi ba ne. Idan kana bautar shi, imanin ƙara ƙaruwa yake yi. Wayan qusu dawran wa faqul wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun. Shi imani magana ce, furuci ne, haka ma da niyya, haka ma da aiki ga gabbai. Ka ce kayi imani da Allah, yana cikin aiki mafi inganci, mafi girma. Akwai hadisin Annabi Muhammad wanda aka samu wani mutum zai ke tambayar manzon Allah, yake cewa ya Rasulullahi, kulli qawlan fil islam, ka gaya mini wata magana a cikin musulunci, la as'alu ahadan anhu ghayraka, wadda ba zan tambayi wani mutum ba a bayanka. Ka gaya mini magana zan riƙe wadda ba zan tambayi wani mutum ba sai kai manzon Allah. Sai yake ce masa qul, ka ce amantu billahi, na yi iman da Allah, thumma istaqim, sa'an nan ka daidaita kan da'a ga Allah madaukakin sarki. Imani yana cikin mafi girma. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce da yake cewa ake tambayar Annabi Muhammad, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, cikin ayyuka waɗanne aiki ne, wani aiki ne Allah ya fi so, wani aiki ne fi falala? Sai ke cewa imanin billahi, yin imani da Allah, ka yadda akwai Allah, ka yi kinance, ka sa a cikin zuciyarka, sa'an nan ka bauta ma Allah, yana cikin aiki mafi girma a cikin rayuwarka. Imanin kala kala ne. Bid'in wa sab'una shu'ba, mafi daraja shine ka faɗin la ilaha illallah, ka saba da wannan haila a cikin bakinka, tana jawo zaman lafiya, tana jawo farin ciki, tana jawo wato tsaron Allah ya samu a rayuwar mutum. Kowane irin aiki kake, ka dinga ta ambaton Allah ko da shi la ilaha illallah, ka sa yaqini a cikin zuciyarka, sa'annan ka dinga tadabbura da kake faɗi. Ina faɗin cewa mai tabbas ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Haka ne, tabbas ba mutunci bauta da gaskiya sai Allah. Ko me kake yi a kai hanya ne ka dinga faɗi, ba ma sai ka yi amfani carbi ba, babu ko shakka duka faɗi ƙwara ɗaya sai an baka lada, in ji Annabi Muhammad. Inda aka samu hadisin da yake cewa a lokacin da aka samu wasu talakawan muhajirai sun zo don Annabi Muhammad, suke cewa zahaba ahlud duthur bid darajatil ula, ma'abuta dukiya sun tafi da darajoji madaukaka, sun tafi da dukiyoyi masu yawa, sun tafi lada mai yawa. Sai manzo Allah yake cewa me yake faruwa ne? Sai suke cewa yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar da muke sallah, wa yasumuna kama nusum, kuma suna azumi kamar da muke azumi. Sai dai wai tasaddaquna, suna sadaka, wala na tasaddaqu, mu kun ba mu sadaka, ba mu sadaka manzon Allah. Wa yu'tiquna, haka ma suna yanta bayi, wala nu'tiqu, mu kun ba mu yanta bayi, saboda ba abu yanta bayi, ba dukiya. Sai ke ce musu awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi? Eh, Allah bai sanya muku abunda za ku dinga sadaka da shi ba, aikin da idan kuna aikatawa za ku rigaye wanda ya tsere muku, sa'an nan za ku tsere wanda ya fi ku cikin rayuwa, sa'an nan ba a taɓa samun wanda ya samu daraja ku sai wanda ya aikata irin aikin da kuka aikata. Shine ku ce subhanallahi 33 a ƙarshen kowace sallah, ku faɗi alhamdulillahi 33 a ƙarshen kowace sallah ta farilla, ku faɗi wato Allahu akbar 33 a ƙarshen kowace sallah, sa'an nan ku cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dari kenan. Idan kuka yi wannan, Annabi Muhammad ke cewa idan mutum ya aikata wannan a ƙarshen kowace sallah ta farilla, za a kankare mishi zunuban shi ko da sun kai yawan kumfan teku, in ji manzon Allah. Wannan kenan. Sai bayan wannan ya faru, sai suke zaura Annabi Muhammad, suke ce mishi ya Rasulullahi, ya manzon Allah, zahaba ashabuna, sami'a ashabuna, in uwanmu abokananmu sun ji abin da muka aikata, fa fa'alu mithlahu, su ma sai suka aikata irin shi, masu dukiyar ma. To kaga fa ko kana da dukiya kai ma shi kake wurin bautar Allah ko da yaushe. Wannan ita ce rayuwa, ka dinga bautar Allah kai ma karin kanka, idan talaka kai ma ka bauta ma Allah, haka na shi ake buƙata cikin rayuwa. Sai ka ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, wannan falalar Allah ce yana ba da ita ga wanda yake so cikin bayansa. Allah ka ba mu falalar shi. So kai imani da Allah. Na ƙarshe na ƙasa daraja ta ƙasa cikin darajoji na imani shine jaye kazanta akan hanya. Kaga kusa akan hanya, dutse ne akan hanya, wani kwalba ne wanda zai iya cutar da mutane, kaga wani abu ne wanda mutane ba su son ganin shi, wanda yana tare zukatan mutane, yana basha musu rayuwa, ka jaye shi akan hanya, za a baka lada, in ji Annabi Muhammad. Haka ma kunya wani yanki ne na imani. Menene kunya? Annabi Muhammad ya riga da yayi muna bayanin abin da ake ce ma kunya. Yake cewa listihya'u min Allah haqqal haya, jin kunyar Allah hakikanin jin kunyar shi shine an tahfaza ra'sa, ka tsare kai, wa ma wa'a, da duk abin da ya hada kai, ka tsare idanunka da kallon haram. Za a ce wane mai kunya ne. Ka tsare bakinka daga faɗin haram, daga cin haram, ka tsare idanunka da kallon haram, kunnuwanka daga sauran haram. Wannan shine kunya, inji Annabi Muhammad. Wannan ita ce kunya ta shari'a wadda Annabi Muhammad ke bayani. Sannan kuma kunya ta sauran mutane gabaki da ka fara jin kunyar Allah. Idan ka ji kunyar Allah, to za ka ji kunyar kowa a cikin duniya. Wa arkanuhu sittun, rukunnan imani guda shida ne. An tu'mina billahi, na farko kai imani da Allah, ka yadda akwai Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da rana ta ƙarshe, wa tu'mina bil qadri khairi wa sharri, kai imani da kaddara wadda ke da kyau da wadda ba ta da kyau. والدليل على هذا الأركان الستة، الدليل أكوين ركن guda shidda، قوله تعالى، faɗin sa madaukakin sarki, laysal birra, ba shine halin kirki ba na nagarta, an tuwallu wujuhakum, da ku juye da fuskokin ku, qibala al-mashriq wal maghrib, suna fuskantar gabas da yamma, walakin albirra, sai dai abin da kirki, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littafai, wan nabiyina, da annabawa gabaki ɗayan su. Wannan shine imani, wannan shine nagarta a cikin rayuwa. So bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, ya kamata ya kasance a cikin rayuwarmu mu dage wurin ƙoƙarin bautar Allah madaukakin sarki, mu samu wannan a cikin zukatanmu, sannan mu mai da hankali wurin neman ilimi na addinin musulunci. Za mu dakata a nan, idan Allah ya kamar lokaci sai mu ci gaba da wato dalili akan kaddara.
Da fatan Allah ya sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, na ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah, ƙara tabbatar da burgadugan mu akan addinin musulunci. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwar bukatocin mu ƙananan da manya, ya Allah ka biya mu ne ya Allah. Iyayen mu suka gama gidan gaskiya, Allah ka taɓa suka musu rahama. Wanda muke tare da su, ya Allah ka ƙara musu lafiya, ƙara musu imani, ka ƙara tsare su, ya Allah ka samu ƙara da su lafiya. Ƴaƴan da ka ba mu zana mata, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Ya Allah, auratayin da ake, Allah ka sa albarka cikin ɗannan auratayin da ake, ya Allah. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya ga baki ɗaya. Ya Allah, ka ba su zuriya tayyiba khashi'a taqiyya, ya Allah ka sa albarka cikin rayuwar ga baki ɗayan mu. Ya Allah, ka mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, ka mana zaman lafiya a cikin jihar mu ta Sokoto. Ya Allah, ka mana zaman lafiya a sauran jihohi na musulmi ga baki ɗaya. Ya Allah, ƙananan hukumomin mu abin da ke faruwa na kidnappers, ya Allah ka mana maganin su, ya Allah. Ya Allah, ka mana zaman lafiya, ka ba mu aminci, ya Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu gabaki ɗaya. Samarin mu da ƴan mata, ya Allah ka shirya da su, ya Allah. اللهم اقصنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.